Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na mafi kyawun sunaye, inda muke tattauna sunayen Allah da ma'anoninsu da suka zo cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Mafificin abin da mutum ya sani na sunaye shine sanin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin shiri na farko mun tattauna ƙa'ida ko ƙa'idodi game da sunayen Allah, wanda muka ce akwai ƙa'idodi guda uku, saboda muhimmancin su muna maimaita su a kowane shiri. Akwai ƙa'idodi da yawa amma mun zaɓi uku. Na farko shine sunayen Allah dukkanin su mafi kyawu ne, dukkanin sunayen Allah mafi kyawu ne, husna ne, kuma mun faɗi dalilai a cikin shiri na farko. A cikin shiri na biyu mun tattauna sunan Allah Allahu. A cikin shiri na uku mun tattauna sunan Allah Ar-Rabbu. A cikin shiri na huɗu mun tattauna sunan Allah Ar-Rahmanur Rahim. Yau kuma za mu tattauna sunan Allah Al-Malik. Sunan Allah Al-Malik ɗaya daga cikin sunayen Allah ne mafi kyawu, wanda ya zo a cikin Ƙur'ani, ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da wurare daban-daban. A cikin Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala cewa alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, duk shine dai suna na Al-Malik wanda ke nufin mallaka. Haka ya zo cikin suratul Hashar, wallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus. Ya zo fata'ala Allahul malikul haqq innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Dukkanin shi suna ne wanda ke nuna mallaka. Watan Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da mallaka abubuwan da a cikin sama da ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala shine Malik kuma shine Malik. Suna guda biyu, Malik da Malik. Malik shine ana fassara shi yau da sarki. Ya ce sarki wane, sai a ce Malik Fahad, sarki Fahad. Malik kuma mamallaki. Zai yiwu a samu sarki bai mallaki komai ba, zai yiwu a samu mutum ya mallaki abubuwa ba sarki ba ne, amma wa'annan su haɗe sai ga Allah. Misali za a iya cewa wannan shine sarkin garinmu, kowa yana ƙasa ne, shine shugaban ƙasarmu, shine gwamnanmu, kowa na ƙasa ne, amma ba shi ke da gidan mancan ba, ba shi ke da wancan private university ba, ba shi ke da wancan kamfanin ba, shi kawai shugaba ne. Za a samu wani kuma shi ke da wancan kamfanin, shi ke da wancan gidan mai, shi ke da wancan kasuwan, amma kuma ba sarki ba ne, ba shi ke da mulki ba. Amma Allah ya haɗe, Malik ne sarki ne, kuma Malik ne mai mallaka ne. Duk abin da a sama da ƙasa mallaka ne na Allah. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk wanda a sama da ƙasa za su zo ma Allah suna matsayin bayi. Lahu mulku samawati wal ard. Allah shi ke da mulkin sama da ƙasa, watan shine mai cikakken iko, mai cikakken mallaka. Fa'idar sanin haka shine duk mutumin da yake buƙatar mulki da wanda yake buƙatar maimakon zuwa inda bokaye, sai ka dinga kiran Allah da suna ne na Malik, da suna ne na Malik. Ya Allah wanda yake sarki, ya Allah mai mallaka mulki, ya Allah wanda shi ke da mulki na gaske, ya Allah ka bani. Maimakon tafiya a yi mai shirka domin a samu mulki, man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Duk wanda yake son ɗaukaka, Allah ya ce ɗaukaka ta Allah ce gaba ɗayanta. Haka idan muka san Allah sunan shi Malik, sai kasance mun ƙara jin tsoron shi, mun san shi yake da mallakan mu, sannan shi yake da mulkin mu, mu namu nashi ne, sannan shi ne mai sarauta, shi ne mai sarauta a kanmu. Ibn al-Qayyim a cikin Tariqul Hijrataini yana magana game da sunan Allah Al-Malik da Malik. Yake cewa Allah shi ya cancanta ya zan Al-Malik, mai cikakken iko, mai cikakken mulki, shi da yake ba wanda ya ga dama mulki, ya karɓi mulki ga wanda ya ga dama, ya ɗaga wanda ya ga dama, ya yi ƙasa da wanda ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama lokacin da ya ga dama, kuma babu mai iya ce mai saboda mai kai. Wannan shine cikakken iko. Allah ya haɗe wannan cikin Qur'ani, ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Kace Allah shine mamallakin mulki. Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama, watan bai ce ga wanda yake so ba. Allah, qul allahumma malikal mulki tu'til mulka, sai ce man tasha'u, bai ce man tuhibbu ba. Haka wanda aka ba mulki ba shi Allah ya fi so ba, kawai man tasha'u ne, yana yi wanda ya ga dama ne, ya ba musulmi wani lokaci, ya ba kafiri, ya ba na ƙwarai, ya ba mugu. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kuma Allah kana cire mulki daga wanda ka ga dama, ba don dole yayi laifi ba, ba don dole ya zanna ƙwarai ba, a'a, wanda dai Allah ya ga dama yake cire mulki daga gare shi. Wa tu'izzu man tasha'u, Allah kake daga wanda ka ga dama, wa tadhillu man tasha'u, Allah kai ke tozarta ko kai kaskasta wanda ka ga dama. Biyadikal khairu, duk alkhairai na ga hannunka. Innaka ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah kai ga dukkan komai mai iko ne. Wanda ya kasance yana da iko a ƙasan shi, in ya je wani ƙasa baya da iko, to ba mai iko ba ne. Wanda ya kasance yana iya sa kaza, yana jiran sai an mai approving, sai an yi mai kaza, sai an yadda, sai an sa hannu, sai an yi review, to wannan ƙaramin mulki gare shi. Wanda ke da babban mulki shine wanda baya jiran yadda wani, baya jin tsoron bacin ran wani, baya buƙatar sai wani ya sami hannu. Wannan shine Allah. Don shi Allah yake fushi da masu bauta mu wani. Yace waje lillahi shuraka a qul sammuhum. Sun samu Allah wasu abokan tarayya, ka ce ku ambace su, su wane, mi suka halittawa suka yi. Don haka Allah shine mafi cikin masu iko. Duk mai son mulki ko iko sai ya koma ga Allah, domin Allah yake bai. Anan za mu dakata a wannan shirin. A shiri na gaba za mu tattauna wani suna Allah daban, Alhayyu Alqayyum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.